Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Babba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar a Najeriya gwamnatin jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar, inda nan ne mahaifar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da Allah ya wa rasuwa, ta bayyana lokacin da za a yi jana'izar tsohon shugaban.
Za a taho da mamacin gobe da asuba wajen ƙarfe 6. Ana sa ran za su iso a birnin Katsina ƙarfe 12 na rana, kuma za mu wuto a zuwa garin Daura domin a yi mishi sutura ƙarfe 2 na rana da izinin Allah.
Al'ummar Nijar da ke makwabtaka da Najeriya ma ba a bar su a baya ba wajen nuna alhini a game da rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari.
Cikin shugabannin ƙasashen Afirka, na ɗaya daga cikin shugabannin da ni nake so alharran da Baba Buhari ya shibka dangane da ƙarfafa kyakkyawar hulɗar dangantaka tsakanin tarayyar Najeriya da ƙasar Nijar. Ubangiji Allah saka mishi da alheri kuma Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Tsohon Prime Minister Isra'ila Ehud Olmert ya ce Isra'ila ta shirya mayar da Falasɗinawan da ke Gaza zuwa wani yanki a kudanci da za a iya kira da sansanin tattara waɗanda aka ci da yaƙi. Masu aikin ceto na sa kai a Sudan sun ce mayaƙan RSF na korar marasa lafiya daga asibitoci domin a samu damar yi wa mayakansu da suka ji rauni magani. To za mu je jihar Kano inda wani gini da ya rubta ya sanadin mutuwar mutum huɗu da kuma jikkata wasu da dama, amma kafin nan sai Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya.
Tsohon Firaministan Isra'ila Ehud Olmert ya ce Isra'ila ta shirya mayar da Falasɗinawan da ke Gaza zuwa wani yanki a kudanci, wanda za a iya kira da sansanin tattara waɗanda aka ci da yaƙi. A baya ya dage cewa ɗaukar matakin daidai yake da yunƙurin kisan ƙare dangi. A makon da ya gabata ne ministan tsaron Isra'ila ya sanar cewa za a gina birnin Arafa kuma zai zama matsugunin al'ummar Gaza aƙalla miliyan 2. Mazauna birnin ba za su samu damar ficewa ba har sai sun yanke shawarar yin ƙaura don raɗin kansu.
This is how the international community will understand.
Ehud Olmert ya ce ta haka ne ƙasashen duniya za su fahimci abin da ake ciki, waɗanda ke da alhakin aiwatarwa ne ke cewa mu kauda dukkan Falasɗinawa da ke Gaza. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce adadin mutanen da aka kashe a yankin tun fara yaƙi da Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023 ya wuce 58,000. An sami rahoton kashe akalla Falasɗinawa 18 a ranar Litinin. Sojin Isra'ila sun ɗora alhakin faruwar lamarin akan tangarɗar na'ura yayin kai hari ta sama a ranar Lahadi, inda aka samu rahoton mutuwar akalla Falasɗinawa 10 da suka hada da yara ƙanana shida. Ganau sun ce wani jirgi maras matuki ne ya fada dandazon jama'a a cibiyar rabar ruwan sha da ke sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat. Wani bincike don gano gaskiyar abin da ya faru game da wani shiri da BBC ta yi a kan Gaza ya gano cewa an karya ka'idar aikin yada labarai sakamakon rashin bayyana wanda ya bayar da labarin a matsayin ɗa ga wani jami'in Hamas. Binciken ya gano cewa kamfanin Hoyo da ya ɗauki nauyin shirin shi ke da alhakin yawancin kurakuran da aka tafka. Ko da yake kafar yada labarai ta BBC ɗin ma za ta ɗauki alhakin wani ɓangare na gazawar da aka samu. Rahoton ya gano cewar mambobi uku na kamfanin da ya shirya shirin na sane da matsayin mahaifin yaron, amma BBC ba ta da masaniya. Babban daraktan kafar yada labarai ta BBC Tim Davis ya ce tuni aka ɗauki matakan kare afkuwar irin wannan kuskure a gaba. An gabatar da shirin a watan Fabrairun bana. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Ukraine ya bayyana godiyarsa gabanin sanarwar da ake sa rai daga Donald Trump ta taimakon soji. Volodymyr Zelensky ya yi jawabi ne yayin ganawarsa da wakilin fadar White House Keith Kellogg a birnin Kiev. Mr. Zelensky ya ce sun tattauna hanyoyin inganta tsaron saman Ukraine da kuma yiwuwar ƙaƙabawa Rasha takunkumai. Shugaba Trump ya ce Amurka za ta aika da kayan yaƙi na zamani Kiev. Masu aikin ceto a Sudan sun ce dakarun RSF na korar majinyata daga asibitocin da ke yammacin jihar Kordofan domin mayakansu da suka jikkata samu kulawa. Sun ce dakarun RSF sun yi wa wasu majinyata duka.
Rahotanni sun biyo bayan yaƙe-yaƙe a ƙarshen makon da ya gabata a birnin Samima, inda ɓangarorin da ba sa ga maciji ke wato ikirarin iko da shi. Rikici ya ƙara tsanani a El Fasher da ke yammacin yankin Darfur. Dakarun RSF sun shafe sama da shekara guda suna ƙoƙarin karɓe birnin, lamarin da ya sanya ɗaruruwan fararen hula tserewa.
The army has bombarded several towns in the area, with the capital Khartoum.
Wakilin BBC ya ce sojoji sun yi wa wasu birane lugudan wuta a yankin. An samu lafawa a Khartoum, babban birnin ƙasar, da kuma gabashin Sudan. To amma rikici ya koma kudanci da yammacin ƙasar da suka hada da Darfur. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.